Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna A Tsakanin So, wallafar Aisha Angel. Asham ya saka dokar hana hirarta ne domin kare kansa, domin yana fatan wataƙila hakan ya rage masa tunaninta da ya yi masa katutu a zuciya. A ɓangaren su Rumana kuwa, ranar Asabar ne babu makaranta, shi ma kuma baya zuwa ofis. Wannan ranar suna gida suna zaune a falo suna kallo. Ji ta ya ce, "Ƙarya babu kyau, haka ne ko Rumana?" A take gabanta ya faɗi, ankara da maganar da bata son a yi ne yake sanya ambato. Ta yi kamar bata ji ba, har mantawa take da maganar. Rabon da ya tada maganar tun ranar da wannan abin ya faru a ƙauye. Jin ta yi shiru ne ya ce, "Awo, kin san kwanan zancen shine kika yi shiru ko?" Ta rasa dalilinsa na son tado da wannan maganar, wacce babu abin da za ta haifar sai ta da zaune tsaye da tashin tashina akan zaman lafiyarsa a gidan. Kamar wacce aka yi wa dole ta ce, "Haka ne, ƙarya babu kyau, amma please mu bar wannan maganar, ni ba na son a tado ta. Abin nan ya wuce shi kenan, sai mu manta da shi, mu ci gaba da rayuwar mu ta farin ciki." Ya tsira mata idanu ya ce, "Dole ki ce haka mana, tunda kin san ke ce baki da gaskiya. Rumana, na san ke ce kika turo da saƙon nan, na san ke ce, amma sai ki rinƙa yi min ƙarya. Kin ki faɗa min gaskiya akan cewa ke ce kika turo da waɗannan saƙonnin. Angel, ni mutum ne. Kina sakawa ina jin wani iri, wataƙila ba ke bace bayan kuma na san ke ce. Please kada ki bari haƙuri na ya doki bango. Ina jiye miki tsoro akan abin da zai biyo baya a ranar da kika kai ni bango, a ranar da haƙuri na ya ƙare. Gaskiyar maganar dai ita ce ke ce kika turo saƙonnin nan, ke ce wacce kike so na, amma shin menene kike ƙaryata hakan? Idan kin san baki shirya fuskanta ta da maganar ba, me yasa kika fara?" Zuwa wannan lokacin ransa ya fara ɓaci, muryarsa ɗauke da ɓacin rai ya ce, "Romana, na gaji, ki fito ki faɗa min gaskiya." Ji ta ranta ya ɓaci, tana rufe maganar domin zaman lafiyarsa, amma sai ya rinƙa dawo mata da maganar don neman ta da zaune tsaye. Sun riga da sun yi aure, to me ya sanin gaskiyar zai amfane shi da shi? Fitina a kwance take, Allah ya la'anci mai tayar da ita. Sanin gaskiyar babu abin da zai haifar masa da shi sai damuwa. Ta miƙe, muryar ta cike da ɓacin rai ta ce, "Yaya Abdulrahman, wai me yasa kake adawa da zaman lafiyar mu a gidan nan ne?" Ya taso mata ya ce, "Ni ne nake adawa da zaman lafiyar mu?" Ta jinjina kai ta ce, "Eh, ai idan har zaka ci gaba da dawo da wannan maganar, ni kuma zan faɗa da babbar murya cewa kana adawa ne da zaman lafiyar mu." Ya ce, "To ki faɗa min gaskiya." Ta riƙe ƙugu ta ce, "Shikenan, bari in faɗa maka abin da kunnuwanka suke son su ji, ko domin a zauna lafiya. Ina ce dai idan na ce ni ce na turo, shikenan zaka daina tada maganar ko? To ni Rumana ni ce na turo saƙon kuma ina son ka. Ka yi haƙuri akan ƙaryata maganar da na yi a baya." Ta yi ƙwallo da kofin da ke kusa da ita ta haura sama. Tana mitar maido da maganar da ya yi. Ransa ne ya ɓaci sosai, ya miƙe ya wuce gadin. Tana haurawa sama ta kulle kanta a ɗaki ta yi tagumi. Me yake son ta ce da shi ne? Sai ta ce masa ita ce ta tura saƙon, amma kuma saboda ta taimaka masa ne, me hakan zai amfane shi da shi bayan ya riga da ya aure ta? Ko da ta faɗa masa ai babu amfani. Wannan ranar bai ƙara kula ta ba, tana zama a waje yake tashi ya bar wajen. Lokacin cin abincin dare har ya gama ya miƙe bai ce da ita komai ba, har barkwancin da yake mata na salon yaba girkin ta bai yi ba. Ta girgiza kai tana tattara kayan da suka ɓata cikin ranta ta ce, "Wannan shi ake kira da hawaye akan ruwa mai wahalar gane kamanni. Ina ɓoyewa domin kada in saka shi a damuwa, amma shi baya gani." Tsaye take a kicin ta yi tagumi yayin da hawaye suka taru a idanuwanta. Me yasa yake mata haka? Ya riga da ya aure ta, me na bincike, me na tada maganar, amfanin me hakan zai yi masa? Ta share hawayenta da suka zubo mata, ta tattara abubuwan da suka ɓata ta wuce kicin ta wanke su. Ta faɗa ban ɗaki tare da sakarwa kanta ruwa, ta shirya cikin guntuwar rigar bacci mai shara-shara kamar matacin koko. Babu abin da ta saka a ciki, baki ɗaya surar jikinta ta bayyana. Ta yi wa kanta wankan turare ta fito zuwa ɗakinsa. Tana murɗawa ta je shi a kulle. Ta yi knocking ta ce, "Ya Abdulrahman, ka buɗe, Angel ce." Ji ta yi ya ce, "Ba na son ganin ki, ki wuce ki bani waje." Ta yi raurau da idanu ta ce, "Ba maganar zan yi maka ba.
Kuma ai ba ni ce nake tada maganar ba. A tsawace ya ce, "Ni ne nake tada maganar, kuma ba zan daina tado ta ba har sai kin faɗa min gaskiyar ta kasance gaskiya." Ta maraice murya ta ce, "Ya Abdurrahman." Ya daka mata tsawa ya ce, "Ki juya ki koma inda kika fito, ba ni da buƙatar ki." Tana knocking tana masa magana, yayi banza da ita ya ƙyale ta. Ta fashe da kuka, amma still bai buɗe ba. Sai ta ga gidan kanta ta juya ta koma ɗakinta, ta faɗa kan gado tare da fashewa da kuka, sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi lamu tana sauke ajiyar zuciya. Washe gari a ƙofa suka haɗu, za ta shiga shi kuma zai fito, ya tare hanya ya ce, "Meye?" Ta ce, "Ka tare min hanya, ka matsa zan wuce." Ya ɗan kalle ta har zuwa lokacin bai matsa mata ba. Ya ce, "Ki yi me?" Ta ce, "Na manta abu ne zan ɗauka." Ya murtuke fuska ya ce, "Ko ma me kika manta ban gan shi ba." Ta ce, "Ni da na ajiye ni ce na san inda yake." Ya ce, "A ina?" Ta ce, "Ina na ɗauko za ka gani." Ya matsa mata hanya, ta shige ta yi kwanciyarta a kan gadonsa. Yana mata magana ta yi masa banza har ya gaji ya fita. Kwana biyu da ya daina sakar mata fuska, ya daina kula ta, ta damu sosai, abin yana damunta. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Yana zaune a falo ta fito ta zauna akan kujerar da ke kusa da wacce yake zaune. Kallo ɗaya ya yi mata ya watsar tare da mai da hankalinsa akan jaridar da ke hannunsa. Sau biyu tana gwada yi masa magana tana kasawa, ta rasa abin da za ta ce masa. Ji ta yi ya ce, "Tunda ba za ki faɗa min gaskiya ba, ke kika sani, aure zan ƙara. Tunda na lura ba kya tausayi na, ba kya tausayin kanki." Ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi. Hawaye suka tarar mata a idanu. Har haka ya ɗauki maganar kenan? Da sauri ta yi sama da kanta ta mayar da hawayenta ta dube shi ta ce, "Allah ya halarta maka guda huɗu. Ta yaya zan hana abin da Allah ya halarta? Babu damuwa, Allah ya kawo ta lafiya. Ai kowa da halinsa yake zama, ba kaina za ta zauna ba." Da mamaki yake kallonta, ya yi tunanin idan ya ce mata zai ƙara aure za ta faɗi gaskiyar, amma sai ta shammace shi. A fusace ya ce, "Angel, abin har ya kai haka? Ashe dama ba kya so na? To shikenan, babu komai. Na gode sosai da tsanar da kika yi min." Ta zaro idanu ta ce, "Tsana kuma?" Ya ce, "Eh mana, idan ba tsana ba menene? Na ce zan ƙara aure, amma don ki nuna min bana gabanki sai kika nuna ko a jikinki." Mamaki ya bata sosai da sosai. Wasu mazan suna can suna tarabbabin yadda za su faɗa wa matansu za su ƙara aure, saboda gudun hargitsin da hakan zai saukar, amma ita ya samu ta kwantar da hankalinta shine yake ƙorafi. Ta girgiza kai ta ce, "Ba tsana ba ce, kawai dai ni mar'atu saliha ce, shi yasa ban tada hankalina akan abin da bani da ikon hanawa ba. Idan ba wannan ba, me kake so in yi? So kake in fasa ihu in yi ta bala'i in hana kowa zaman lafiya a gidan? Idan haka ne sai dai in baka haƙuri, domin ni ba haka nake ba. Idan dai ƙarin aure ne ba ni da damuwa da shi, Allah ya kawo ta lafiya." Kallo ɗaya ya yi mata ya miƙe ya wuce sama. Abubuwa sun ƙara hargitsewa, ya ɗauke mata wuta, ya daina shiga harkarta, ya daina mata far'a. Idan ta yi abinci baya ci, sai dai ya girka da kansa. Da safe da ta gama shirin makaranta ta fito ta tarar ya wuce, sai direba ne kawai ya kai ta. Da suka tashi ma direban ne ya je ya ɗauko ta. Ta kasa gane kansa, ta rasa yadda za ta yi. Ba su da matsala a zaman su, me yasa yake tado maganar nan? Tabbas ita ce ta turo saƙon, amma babu sansa a zuciyarta. Ta rubuta ne kawai domin ta taimake shi ya fahimci inda zai samu wacce za ta ƙaunace shi saboda Allah. Babu abin da faɗan gaskiyar zai sauya, sai ma ɓacin rai da zai haifar masa. Idan ta faɗa masa gaskiya abin zai dame shi ne, ya rinƙa ganin bai kyauta mata ba, ya rinƙa ganin bai yi mata adalci ba. Hakan ne yasa ba ta so ya faru, shi yasa ta ƙi sanar da shi gaskiya duk da abubuwan da yake mata. Dabara ce ta faɗo mata, ta miƙe ta fiddo wayar ta keypad a inda ta ɓoye ta ta kunna tare da zama a gefen gado, tana bin text messages ɗin da ta tura masa a wancan lokacin, tana tunanin baya. Ta gyara zama ta tsara message ɗin da za ta tura. Tana sane ta haɗa da Turanci domin kada ya ƙara samun hujjar dangantaka daga saƙon. Ta rubuta saƙon kamar haka: "Hello my dear, ina fatan kana lafiya. Ka manta da komai, ka kula da ahalinka, su ne farin cikinka a yanzu. Daga Angel ɗinka. Kada ka saka ni ruɗin dole." Ta tura masa tare da kashe wayar ta ɓoye ta inda ba zai taɓa samun ta ba, tunda har ta tura masa saƙon nan ta tabbatar sai ya tuhume ta. Ta shiga ban ɗaki tare da sakarwa kanta ruwa, bata ji shigowarsa ba sai dai fitowa ta ta gan shi ya hargitsa mata ɗakin. Ta yi turus tare da satar inda ta ɓoye wayar, a razane take kuma a gigice. Sannan duka ta rikice ta kiɗime, ta kalle shi ganin abin da yake hannunsa, mutuwar tsaye ta yi tana faɗin, shi kenan an yanka ta tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta gyara yanayin fuskar ta ganin zai juyo, ta ce, "Wani abin kake nema ne?" Ya murtuke fuska ya miƙa mata hannu ya ce, "Ba ni wayar." Ta ɗan kalle shi tana ƙoƙarin yafawa fuskar ta yanayin mamaki ta ce, "Wai dama wayata kake nema?
Ai ga ta nan akan bedside drawer. Ganin za ta raina masa wayo ya taso mata, ya ce, "Kin ga, kada ki raina min wayo. Ina nufin wayar da kika yi amfani da ita kika tura min text message." Dan jim ta yi sannan ta ce, "Wani text message kuma? Ina ban ɗaki, wayar tana ɗaki, ta ina zan iya tura maka saƙon text?" Ya raba ta gefen ta ya shiga ban ɗaki. Tana ji yana buruntu da kaya, da sauri ta ƙarasa inda ta ɓoye wayar ta fiddo ta. Dama ta goge saƙonnin, ta zare SIM ɗin, ta saka aljihun ɗaya daga cikin suit ɗinsa. Duk neman da zai yi, ta tabbatar ba zai duba cikin kayansa ba. Babu jimawa ya fito ya murtuke fuska ya ce, "Rumana, tun muna shaida juna ki bani wayar nan." Ta nuna masa gefen gado ta ce, "Ga ta can akan bedside drawer." Ji yayi kamar ya fasa ihu. Tana tsaye tana kallon sa ya hargitse ɗakin a wajen neman wayar, ya fiddo da keypad ɗin daga inda ta ajiye ta ya ce, "Wannan fa?" Ta ware hannuwa ta ce, "Me?" "Duba ta da kyau, wacce ka siya min ce tun ina gida." Ya kunna ta ya duba amma babu abin da ya samu. Ya fasa ihu ya ce, "Ke kika turo saƙon nan tunda har kika yi amfani da kalmar ruɗin dole." Ta zaro idanu ta ce, "Ruɗin dole? Yaushe rabon da ka ji na ambaci wannan kalmar?" Ya katse ta da faɗin, "Amma dai a bakin ki na santa." Ta ce, "Eh, kuma kowa ya san ina amfani da ita, don haka za a yi amfani da ita domin saka ni a zargi." A fusace ya ce, "Na san abin da zan yi." Gabanta ne ya yi wata rikitacciyar faɗuwa ta ce, "Me za ka yi?" Ya yi banza da ita ya wuce. Da dare tana zaune a gaban madubi tana tare da maganar da ya yi, sai gashi ya shigo. Ya zauna a gefen gado ya kira sunanta. Ta juyo tare da amsawa ta ɗora da faɗin, "Ɗazu ina magana ka fita." Ji ya yi ransa ya ɓaci ya raka mata tsawa ya ce, "Rumana, kada ki raina min hankali." Ta yi baya da sauri tana raba idanu ta ce, "Me na tsawar kuma, menene ya faru?" Da kakkausar murya ya ce, "Ki bani wayar, shine zaman lafiyar mu a gidan nan." Ta ɗan kalle shi da alamar rashin sanin inda maganar ta dosa ta ce, "Wacce a ciki? Wadda take akan bedside drawer ko kuma wacce ka duba baka samu komai a ciki ba?" Da tsawa ya ce, "Kenan cire layin kika yi?" Ta tabbatar ko sakawa ya yi aka duba rijistar layin ba zai same ta ba, domin da rijistarsa ta siye shi, shi yasa ko a lokacin bata ji komai akan tura saƙon ba. A karo na biyu ya ce, "Kenan cire layin kika yi?" Ta ware idanu ta ce, "Wane layin kuma?" A fusace ya ce, "Wanda kike turo min saƙonnin message da shi, wanda kika bayyana min soyayyarki a gare ni da shi, wanda kika tura min text message da shi a yau." Idonta ne suka cicciko da ƙwalla, da muryar kuka ta ce, "Me yasa kake min haka? Menene dalilin da yasa kake yaƙi da zaman lafiyar mu a gidan nan? Na faɗa maka gaskiya, amma ka yi burus da ita. Na nuna maka ban san ana tada maganar, na nuna maka a bar kaza a cikin gashinta, amma ka kafe akan dole sai ka fige ta daga biri har wutsiya. Layi ne, idan yana cikin ɗakin nan ai zaka gan shi." Ta fashe da kuka ta ce, "Ka shigo ka hargitsa min ɗaki amma ban ce komai ba saboda bana son tashin hankali. Hakan bai yi maka ba, ka zo kana cewa na tura maka saƙo. Haba mana, wai wace ce wannan wadda ta hana ni zaman lafiya a gidan aure na? Idan har haka kake buƙatar saninta, sai ka shiga duniya ka yi ta neman ta har ka same ta. Domin hakan zai yi min amfani kuma zai dawo mana da farin cikinmu da ka tarwatsa akan maganar da bata taka kara ta karya ba." Ta durƙushe tana mai ci gaba da kuka, ya miƙe ya fice da sauri. Washe gari tana jera abinci akan dining table ya sako da fara a fuskarsa kamar babu abin da ya faru. Gabanta ne ya yanke ya faɗi a sanadin ganinsa sanye da suit ɗin da ta ɓoye layukan a ciki. Kyakkyafta idanuwa ta fara yi kamar munafukar da ta yi gulma asirinta ya tonu. Abdurrahman ya ja kujera ya zauna yana sakar mata murmushi ya ce, "Ina kwana?" Ta yi firgigit sannan ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, ki shirya in sauke ki a makaranta." Sai da ta dage ta mazge ta yi iyakar ƙoƙarinta sannan ta samu nasarar ɓoye tashin hankalin da take ciki. Ta ce, "To shikenan." Suna gamawa ya sauke ta a makaranta. Wannan ranar babu abin da ta gane, hankalinta kacokam yana kan layin da ke aljihun suit ɗinsa. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Tun daga darasin lissafin da suka fara har zuwa darasin ƙarshe da aka yi musu bata gane komai ba. Da kansa ya zo ya ɗauke ta, sai dai yana sauke ta ya juya ya koma. Sai ta ga fitar motarsa sannan ta juya ta shiga ciki. Tunda suka fara samun saɓani akan maganar nan, wannan ne karo na farko da suka koma kamar yadda suke a da. Amma tashin hankalinta shine SIM card ɗin da yake cikin aljihun suit ɗin da ya saka. Ta ce, "Na bani. Yana ganin SIM card ɗin nan asirina ya tonu." Wannan ranar hankalinta a tashe yake, ta rasa abin da ke mata daɗi. Tana zaune tana kallon agogo tana jiran tsammani. Shi ko bai shigo gidan ba sai da maraice, tana ta tunani har ta ƙone abinci. Sai zubarwa ta yi ta ɗaura wani, tana jin ƙarar shigowar motarsa ta fita da sauri zuwa compound. Yana fitowa yanayin da ke akan fuskarsa ta fara kallo, ta sauke ajiyar zuciya ganin babu yanayin da ta guda.
Da alama bai lura da layin ba. Ta karɓi briefcase ɗinsa suka ranka ya ciki zuwa ɗakinsa, ya rage kayan da ke jikinsa. Sannan ya wuce ban ɗaki. Da sauri ta ƙarasa inda rigar take ta zaro SIM card ɗin ta ɓoye. Mantawa ya bai ɗauki kayan da zai yi amfani da su ba ya fito domin ya ɗauka. Da mamaki yake kallonta ganin yadda ta raina gaskiyarta. Ya ce, "Me kike ɓoyewa?" Bata yarda ta nuna ruɗewarta ba, sai ma wani shegen murmushi take faman saki. Ta taka har inda yake ta tura shi ya faɗa kan gado. Ta ɗora ƙafa ɗaya akan gadon ta ce, "Ka yi tambaya, zan baka amsa." Ya tsira mata idanu yana jiran ya ga abin da za ta aikata, sai kawai gani ya yi ta juya ta gudu. Ya miƙe zaune yana shafa gemunsa yana murmushi, ya ɗaga murya ya ce, "Za ki shigo hannuna ne." Ya miƙe ya ɗauki abin da ya manta ya wuce ban ɗaki. A ɓangaren Rumana kuwa, tana shiga ɗakinta ta danna masa key tare da sauke ajiyar zuciya ta sanya layin a cikin masai. Daga ranar bai ƙara tada maganar ba, suka koma kamar yadda suke, suna ƙoƙari sosai wajen ganin sun faranta wa juna. Damuwarsa ɗaya da ita, kukan da take yawan yi, wanda yana da nasaba da damuwar take ganinsa a ciki, wacce tana da alaƙa da gaskiyar da yake son ta sanar da shi, wacce idan ta sanar da shi za ta ƙuntata masa. Bayan shekara ɗaya Rumana ta san talodiyarta mace mai kama da susak. Sun yi murna ba kaɗan ba, danginsa daga Kaduna sun zo, danginsa daga Katsina ma sun zo, an sha shagali. Ita da Baby sun samu alheri sosai. Baby ta ci sunan Umma, amma suna kiranta da Arfat. Bayan suna aka wuce da ita Katsina wanka, duk da ba haka Abdulrahman ya so ba, dan sai da Momi ta nuna masa ɓacin ranta sannan ya daina roƙonta akan maganar fasa zuwa wanka. Har gida Aisha ta je ta ga Baby, ta yi musu wuni, da maraice ta wuce gida. Washe gari Umma tana falo tana wa Arfat wanka yayin da Rumana take kwance a bedroom tana waya da shi. Bayan sun gama ta fito ta zauna kusa da mahaifiyarta ta ce, "Umma, na yi kewarku. Kullum ina ta tunaninku, banda wankan nan da na dawo, na tabbatar ba zai kawo ni ba." Shi ma sai da Momi ta buɗe masa wuta ne sannan ya bari. Umma ta ce, "Amma Hajiya bata kyauta ba, da ta barki wajen mijinki, ai dan uwanki ne, zai kula da ke kamar yadda ni ma zan kula da ke." Rumana ta turo baki jin abin da Umma take faɗa ta ce, "Umma, korata kike yi daga zuwa na har kin fara gajiya da ni?" Umma ta murmusa ta ce, "Zama a gidan mijinki ki yi bautar aure ya fiye mana zamanki a gidan nan, ko da kuwa akwai igiyar aure a tare da ke." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Umma, mu sauya wata hirar. Tun baki kora ni Abuja ba a yau, tunda dai na lura kin gaji da ni." Ta ja numfashi ta ce, "Gidan nan ya sauya sosai da aka ƙara gyara shi, sai ƙara kyau yake da ƙayatuwa." Umma ta ce, "Mijinki ne ya gyara." Ta yi mamaki sosai ta ce, "Amma sun yi drama da Abba ko?" Umma ta ce, "Ƙwarai kuwa sosai." Rumana ta ce, "Ai na san za a rina, amma bai taɓa faɗa min ba." Ta ce, "Hmm, amma na taɓa yi miki maganar ayi." Ta tuna an yi haka ta ce, "Bedroom ɗina kawai ya ce min a lokacin, shine na yi tunanin shi kike nufi." Umma ta ce, "A'a, yanzu sai ki kira ki yi masa godiya. Karɓe ta in je in duba ruwan wankan naki, idan ya yi sai ki je ki yi tunda kin iya yanzu." Ta yi da maganar tana miƙa mata Arfat wadda ta samu bacci bayan da aka gama yi mata wanka. Rumana ta karɓe ta yayin da Umma ta miƙe ta fita waje duba ruwan wankan. Da ɗayan hannunta ta ɗauki wayar ta kira shi. Ta yi masa godiya, ta ce, "Ashe har da gidan nan aka gyara amma baka faɗa min ba. Ko dariyar diramar ku da Abba ne baka so na yi?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ina ruwanki shiga batuna da Abbana?" Ta yi dariya ta ce, "To shikenan, na daina shiga. Mun gode sosai, Allah ya ƙara arziki." Ya amsa da amin, ya ɗora da faɗin, "Ina yarinya ta?" Kamar jira yarinyar take ta tsala kuka, ta ajiye wayar tare da saka ta a handsfree. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Waye ya taɓa min princess?" Tana mai ci gaba da jijjiga ta ce, "Bacci take yi, amma ina karɓar ta daga hannun Umma ta soma min wannan kukan." Ya ce, "Ayya, a ci gaba da haƙurin kula min da ita." Daga haka suka yi sallama. Ashram ya kawo kayan Baby, kamar ba za ta karɓa ba, ta ce wa Umma a mayar masa. Umma ta ce, "A'a, kayan nan ba za su maidu ba, domin ta hannun abbanki suka zo." Rumana ta ce, amma katse ta tai da faɗin, "Kada ki saka komai a ranki, Ashram ya zama ɗan gida. Ba a daɗewa za ki ga ya zo ya gaishe da mu, jininsa ya haɗu da na mahaifinki sosai." Bayan ta yi 40 ta je Batsari yawon 40, sai dai bata kwana ba ta juyo ta dawo gida. Domin tun daga wannan abin ta saka a ranta ta gama kwana sai dai ta wuni. Daman hutu suke yi kuma ya ƙare. Abrahaman ya zo ya ɗauke su suka wuce Abuja tare da niƙe-niƙe na gara da aka yi mata. Abubuwa da yawa sun ƙaran mata, nauyi ya ƙara a kanta na kulawa da yarinya. Ta kasa haƙuri ta same shi da maganar, ganin kamar tana cutar da shi ne. Ta ce, "Sai nake ganin kamar ina shiga haƙƙinka da na Arfat, ina tunanin ajiye karatun nan." Abrahaman da ya gama shafawa Arfat mai yana saka mata kaya ya ce, "Ban sayin ƙara jin wannan maganar, na ce miki na gaji ne?"
Ko kuma Momi ta taɓa yi miki complain akan kai mata Arfat da ake yi? Ta girgiza kai. Ya ce, "To don haka sai ki gode wa Allah, kada ki yi masa butulci." Ta ɗan yi jim sai kuma ta ce, "Amma Arfat." Ya murtuke fuska ya ce, "Ba na son in ƙara jin wannan maganar daga bakinki." Tare suka shiga kicin suka haɗa abin karin kumallo suka jera a kan dining table suka ci, ta shirya suka fito. Sai da suka kai Arfat gidan Momi sannan ya sauke ta a makaranta. Shekara 2 a tsakani ta santalo ɗanta namiji wanda ya ci suna Ahmad, sunan mahaifin Abdulrahman, amma suna kiransa da Sultan. Karatu ya haɗe mata da rainon yaro. Abdulrahman yana iyakar ƙoƙarinsa ganin ya taimaka mata. Daga nan haihuwar ta ɗauke mata. Cikin haka ne ta gama secondary, ta fara School of Nursing. Tana son karatun sosai, ta dage ta yi karatu babu dare babu rana. Duk sanyi duk zafi, kuma alhamdulillah ta kammala tare da sakamako mai kyau, ta soma aiki da wani asibitin gwamnati. Har tsawon waɗannan shekaru damuwarsu tana nan, kasancewar har lokacin ba taɓa faɗa masa gaskiya ba. Idan ta zauna abin yana damunta sosai, tana son faɗa masa gaskiya, sai dai ba ta son ta saka shi a damuwa, wanda ta san shi ne abin da zai faru idan ta sanar da shi. Shi kuma ya rasa yadda zai yi da ita, ya kasa gane kanta, bai san meye damuwarta ba, ballantana ya yi mata maganinta. Bayan shekaru 6 da aurensu, baki ɗaya suna garden, Abdulrahman yana kishingiɗe akan kafet yana karanta newspaper. Yaran suka rufe mata idanu da mayafi. Tana laliban su Momi ta zo, Rumana ta buɗe fuskar ta tare da rungume ƙanwar mahaifin nata, kuma mahaifiyar mijinta wacce take kallo tamkar uwa a gare ta. Abdulrahman ya yi murmushi yana kallon su, suka rankaya suka yada zango a falo. Rumana ta kwaso mata snacks da ruwa suka gaisa. Momi ta amsa cikin fara'a. Momi ta dubi tulin abubuwan da aka ajiye a gabanta ta ce, "Rumana, baki wahalar da kanki ba kuwa, daga gida fa nake. Allah ya yi muku albarka." A tare suka amsa da amin. Ta miƙe tana faɗin, "Dama zuwa na yi in ga lafiyar ku. Sauri nake yi zan biya gidan ƙawata Hajiya Dina." Rumana ta ɓata fuska ta ce, "Momi, na ɗauka wuni zaki yi mana." Yaran da suke manne da ita tunda ta shigo suka ce, "Granny, ki tsaya mana." Abdulrahman ya sanya baki ya ce, "Momi, ki yi mana wuni." Momi ta girgiza kai ta ce, "Sai dai wani jikon, amma ba yau ba, saboda tun kafin na fito na kira ta na sanar da ita ina kan hanya." Ta ba Arfat da Sultan chocolate, Rumana ta yi mata godiya akan turarukan da ta zo mata da su, suka raka ta har mota. Arfat ta ce, "Granny, zan je." Sultan ma ya ce, "Ni ma zan je." Momi ta ɗan yi jim sai kuma ta ce, "To shikenan, sai in biyo ta nan in sauke su." Suka soma tsallan murna, Abdulrahman ya ce, "Ban da rashin jifa." Ya buɗe baya suka shiga. Yayin da Momi ta yi wa motar key, mai gadi ya wangame mata gate ta fita, suka juya suka koma falo, ta kalli hotonsu gaba ɗaya yayin da damuwa ta bayyana akan fuskarta. Tana so ta sanar da shi gaskiya akan saƙonnin soyayyar, amma ba ta so ta saka shi a damuwa. Ba ta sani ba abin da take yi daidai ne ko akasin hakan, amma abin da take da tabbaci shine tana ɓoyewar ne saboda ta damu da shi. Abdulrahman ya juyo da ita tare da share hawayen da suka zubo daga fuskarta, ya kira sunanta ta amsa. Yana kallonta da damuwa kwance a kan fuskarsa ya ce, "Angel, me kike tunani? Menene ya saka ki damuwa?" Sai da ta haɗe hannayenta waje guda alamar roƙo sannan ta ce, "Rayuwata nake tunawa. Amma na roƙe ka don Allah kar ka tambaye ni wani ɓangare na rayuwata nake tunawa." Ya tsira mata idanu yana karantar yanayinta sannan ya ce, "Zan tambaye ki a karo na ƙarshe, kuma ina so ki sanar da ni gaskiya. Daga wannan karan ba zan ƙara tambayar ki ba. Shin ke ce kika turo da wannan saƙonnin?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.